Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Nasrin wallafar Sadiya Muhammad Lima. Ko da suka koma gida sai gaisuwa ake zuwar musu. Annawara da ta zo, Aliyu ma ya zo, haka zalika Muhammad da Abulkhair da duka wani masoyin Nasirin sai da ya zo jajanta mata. Rayuwa na ci gaba da tafiya, ana ta shirye-shiryen bikin Adda Maryam. Nasirin tana ta ƙoƙarin saka kanta cikin farin ciki. Amma cikin zuciyarta ƙuna take yi kamar wuta. Aliyu, Abulkair da Muhammad duka suna ƙoƙarin kiranta kuma suna kwantar mata da hankali, suna rage mata da kewa, amma ba ta tunanin za ta iya bawa kowa dama a karo na biyu. Saboda dukkaninsu sun yi aure suna zaune lafiya a gidajensu. Me yasa za ta bari ta sake komawa cikin tarkon ɗaya daga cikinsu? Saboda ta san tana da matsanancin kishi, ba za ta iya jure komai ba. Bayan auren Adda Maryam, Ahmad ya koma makaranta Katsina, sai kewa ta yi mata yawa. Dadi ya saya mata ƙaramar mota tana zuwa makaranta da shi hankali kwance. To sai surutai barkatai, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Wai in banda sangarta mace, don me za a bata motar hawa tana zuwa jami'a? Da abin ya ishe ta, ta faka motar kawai tana hawa abin hawa ta je makaranta. Labari ya zo wa Dadi ana neman gwaggwami na red handed saboda safarar 'yan mata da take yi zuwa ƙasashen ƙetare. Yanzu haka ta tsallake ta gudu, ba a gano inda ta shige ba. Yaron ta babba kuma saboda tsabar shaye-shaye ya koma kamar mahaukaci, saboda abin ya taɓa kwakwalwarsa. Na biyu kuma yana nan a university, bakin ciki kamar zai kashe Dadi, har ma sai da ciwonsa ya tashi. Saboda tun lokacin da ya dawo yake fama da hawan jini. Ga kwakwalwarsa, ko ƙara ya ji na faɗuwar abu sai ya razana, bare ya ji wani mummunan labari, ai sai ya kwanta a asibiti saboda shock. San bai ji daɗin irin rayuwar da Mina ta saka kanta a ciki ba. Babu abin da ya rage ta da shi na more rayuwa. Ya sadaukar da farin cikinsa saboda ya faranta mata. A dalilin ta ya ƙara aure har sau biyu. Ayusha ta zame masa alkhairi a rayuwarsa, amma Dija ta zame masa annoba. Ƙaddararsa, tashin hankali da sanadin rugujewar dukkan wani farin cikin da ya kwashe shekara da shekaru yana building. Duk da yanzu ya samu rufin asiri iya gwargwado, amma ya san ba zai taɓa mayar da ɗimbin dukiyar da ya yi asara ba. Burinsa shine yaransa su dawo ƙarƙashin kulawarsa, musamman ya shirya zuwa Kano, amma Fafur ta ƙi bashi yaran. A ta dole ƙafar ta ƙafar yaranta. Shawara Anta Ayusha ta bashi ya dawo da ita mana ko don darajar yaranta. Fushi ya yi sosai da ita saboda ya ɗauka bata san ciwon kanta ba ne duk wannan halin da ta saka su a ciki, amma ita ce ke tausaya mata har take roƙon da ya dawo da ita. Nasirin kam fushi take yi na musamman da Anta Ayusha saboda ta ba wa Dadi ya dawo da Anti Dija. Dadi ma ya ɗauki zafi sosai da Anta Ayushar. Sai da ta yi masa haukar cewa idan bai dawo da Dija ba za ta bar gidan ita ma. Shi ne fa ya tafi har Kano ya ɗauko ta da yaranta da niyyar ya kama mata flat na haya, amma Fafur ta ce ba za ta zauna a gidan haya ba. Gidan nan da Ayusha ke ciki nan za ta zauna. Idan kashi take ci su ci tare, ba za ta yarda da makirci ba. Sai da aka kai ruwa rana tsakaninta da Dadi, kuma Anta Ayusha ta sa baki aka gyara mata ƙaramin falo da ɗaki ɗaya tare da kicin daban, ɗaki nata na daban, sannan ne aka samu zaman lafiya. Babban abin da ke bawa Anta Ayusha mamaki shine yadda Dija bata yi nadama ba ko kaɗan, tana nan a Dijanta da suka sani, sai ma sabon iskancin da ta ƙirƙiro na kowa ya yi abincinsa, kuma ta hana yaranta shiga ɓangaren Ayusha don cin abincinta. A kwana tashi babu wuya gurin Ubangiji, rayuwa na ta tafiya, yau da daɗi gobe babu daɗi. Fitinar Anti Dija babu abin da ya canja. Anti Ayusha ba ta bin ta kanta, ta rungumi aikinta, ga makarantarta ta farfaɗo sosai sai hamdala. Nasirin ma ta cire dukkan wani damuwa a cikin zuciyarta, ta mayar da hankali wurin karatu. Duk da tana haɗuwa da samari kala-kala suna kawo mata hari, amma har zuwa lokacin babu wanda ta bawa dama. Wata rana cikin dare bacci ya ki ɗaukar Nasrin, da rana kuma zaman kaɗaici take fama da shi da bala'in Anti Dija tunda Anti Ayusha na fita aiki. Cikin daren ta buɗe Facebook a wayarta, tana ta samun friend request daga mutane iri-iri daga different states. Kawai ta ga friend request daga wata Fatima Muhammad Bande daga Yola. Abin da ya bata mamaki kenan, the same surname suke amfani da shi kuma daga Yola, shine yasa ta yi accepting ɗinta. Luckily tana online ita ma, sallama ta fara yi mata, ta yi reply, suka yi normal greeting dai irin namu na Hausawa. Take tambayar Nasirin ya take kuma shekarar ta nawa. Mamaki ne ya bayyana a fuskar ta domin gani take yi abin ya zama rainin wayo, daga haɗuwa yau sai tambayar shekaru. Banza ta yi da ita kawai ta yi offline.
Bayan ta yi sallar asuba ta sake hawa, ta ga last seen ɗin Farida was 3 a.m. Tana ta mamaki dai, sai ga Fatima ta dawo online, suka gaisa dai kamar babu komai. Sai ta sake turowa da Nasirin tambayar cewa ta yi haƙuri idan ranta ya ɓaci akan tambayar da ta yi mata jiya. Reply ta yi da cewa babu komai, bacci ne ya dame ta ta sauka kawai, kuma shekarar ta 20. Ta ce masha Allah, ai Nasrin age mate ɗin last born ɗinta ne. Zaro ido ta yi kamar suna ganin juna, domin ta yi mamaki a ce matar aure Kamila take kan Facebook har ƙarfe 3 na dare. Alamar shigowar saƙo ne ya katse shirin da Nasrin ta yi. Ta ga ta rubuta, suna na Hajiya Fatima Muhammad Bande daga Yola, kuma tana aure ne a Abuja. Mijinta ya rasu ya barta da yara huɗu, biyu mata biyu maza. First born ɗin nata shekararsa 35, second born ɗin kuma 30, na ukun kuma 25, sai na ƙarshen wato last born ɗin shekararsa 20. Cike da tsoro Nasirin ta ce mata don Allah ta yi haƙuri da abin da ta yi mata jiya, wallahi bata san babba ba ce. Ta ɗauka cewa ko age mate ɗinta ne saboda da ta ga sunan yayi appearing babu wani title. Alamar murmushi ta tura mata, ta ce za ta yi haƙuri amma tana so su zama friend da Nasirin. Nasirin dai tsoro ya kama ta, ta ce amma ai you are like a mother to me. Ta ce babu komai, ta yaba da hankalinta ne, za su zama friend kawai. Shikenan, tun daga ranar suka shaƙu, kullum suna kan Facebook da Hajiya Fatima, har credit take turo mata wai ta yi subscription. Idan ta kira ta a waya tana bawa Anta Ayusha su gaisa, har take sanar da su za ta shigo Mina ganin wata sister ɗinta, insha Allah za ta zo har wurin su. Wani ɓangare kuma tana ci gaba da karatunta cikin nasara. Wata rana ta je da motar ta, wata rana kuma idan surutun Anti DJ ya ishe ta ba ta ma ɗaukar motar, a na haya take zuwa. Wata rana suna chat har take sanar da ita ta shigo Mina, a ina suke da zama. Ta faɗa mata sun koma Bosso Estate. Amma yanzu tana makaranta ne, ta ce za ta biyo ta ɗauke ta su je su ga gidan. Ba a fi mintuna 5 ba kuwa ta iso cikin haɗaɗɗiyar motar ta baƙa wuluk. Direba na gaba, ita kuma tana baya. Aka buɗe wa Nasirin gidan baya ta zauna, sai faɗin masha Allah take, tana zuzuta kyawun Nasirin. Cikin jin nauyi ta gaishe ta, suka kama hanyar gidan. Ko da suka isa, Dadi da Anta Ayusha da Anti Dija na zaune a babban falo, alamar wata magana mai muhimmanci suke tattaunawa. Da sallama suka shiga aka gaisa. Nasrin ta gabatar da ita a wurin Dadi, godiya ya yi mata sosai, aka kawo mata drinks. Nan take sanar da Dadi dama ta zo ne ta nemi izini a wurinsu saboda tana son hajjin bana su tafi tare da Nasrin. Ba Nasrin kaɗai ba, hatta Anta Ayusha sai da 'ya'yan hanjinta suka kaɗa, bata san me zai biyo baya ba. Wannan wace irin mace ce, bayan irin kuɗaɗen da take turawa Nasrin ta account ɗinta, babu dangin iya babu na baba. Kuma yanzu rana tsaka ta ce za ta biya wa Nasrin kujerar aikin hajji? Dija ce ta katse su da faɗin, wai iskanci, a dangin uwarwa za ki biya mata kujerar hajji? Maganar da ake faɗi a gari ya tabbata, dama dai Nasirin ba makaranta take zuwa ba sai yawon banza. An samu promotion daga bin maza an koma bin mata kuma. In banda tambada da lalacewa, ina aka taɓa ganin mace ta biya wa 'yar uwarta zunzurutun kuɗin zuwa Saudiya, babu dangin iya babu na baba? Ta ce ke dakata don Allah Dija, babu wanda ya nemi opinion ɗinki, ba a san shashanci kin ji ko? Tsaki ta ja tare da miƙewa tana tafiya. Ta ce ba za a fasa faɗin gaskiya ba, an sangarta yarinya kamar ita kaɗai ce aka haifa a gidan nan. Anta Ayusha ranta ya gama ɓaci, ko babu komai ai baƙonka annabinka. Ta ce Hajiya ki yi haƙuri don Allah, kin ga yarinya ƙarama ce, babu wani dangantaka a tsakani sai mutunci. Babu wani auratayya ko wani haɗi da muke da shi da ke, ba zai kyautu mu amshi wannan tayin naki ba, kuma ba dan ba a yi appreciating effort ɗinki ba, kawai dai a bar maganar. Ta ce amma Hajiya Ayusha, na ɗauki Nasirin ne a matsayin ɗiyata ta ciki na, ina son ta ne saboda Allah, kuma shi ne ya haɗa jini na da ita, wallahi ba da wani mugun nufi na yi wannan kyauta ba, amma idan ranku ya ɓaci don Allah ku yi haƙuri. Dadi ya ce Hajiya ko kaɗan ranmu bai ɓaci ba, mun fahimce ki, surutan mutane za su yi yawa, ina fata ba zai shafi zumuncin da muka ƙulla ba. Ta ce insha Allahu na fahimce ku, Allah ya bar zumunci. Nasirin kam tunda aka fara hayaniyar nan ta shige ɗaki, har ciki Hajiya Fatima ta bi ta, ta ce baby ki yi haƙuri, na yi muku shishigi. Ki ɗauke ni a matsayin uwa, duk abin da kike buƙata kawai ki sanar da ni kin ji, in har bai fi ƙarfi na ba zan yi miki shi. Nan ta miƙa mata wata medium jaka da alama kaya ne a ciki, ta ce na gode mommy, ta ce shikenan zan koma, idan na sauka anjima zan koma Abuja kin ji?
Ta ce, "To Mommy, ki gaida gida, Allah ya sauke ki lafiya." Harurin mota suka raka ta ta wuce. Ko da sisters ɗinta suka ji labarin wai wata mata za ta biya wa Nasirin kujerar Maka, ca suka yi mata da zagi akan ba ta da hankali ne, mutane yanzu ba abin yarda ba ne, daga haɗuwa a social media sai kashe kuɗi. Nasirin da ta ga cin mutuncin ya mata yawa sai ta fashe da kuka tana faɗin, in ban da hassada ina ruwansu, lokacin da Daddy ya biya musu ko aure ba su yi ba, wa ya hana su zuwa, sai ita yanzu Allah ya kawo mai biya mata ana mata baƙin ciki. Mamaki ne ya kama su wai suna mata baƙin ciki, sai da Daddy ya tsawatar mata sannan ta mayar da hankalinta. Tana ci gaba da karatunta yadda ya kamata. Kuma suna ƙara shakuwa da Hajiya Fatima. Wata rana suna waya take tambayar ta tana da saurayi ne, ta ce ita ba ta da kowa, karatu ta saka a gaba. Shawarwari ta ƙara bata yadda za ta riƙe mutuncinta, kuma ta ce za ta tura mata namban brodanta su rinka gaisawa. Ta ce, "To Mommy." Da dare ta sanar da Anta Ayusha yadda suka yi da Hajiya Fatima, kuma ta tura mata contact ɗin yaron nata mai suna Amir, ta ce shi ne, Allah ya rufa asiri. Ranar suna zaune a falo sai ga kiran Amir ɗin ya shigo. Nuna wa anti ta yi saboda yadda ta ji gabanta na faɗuwa. Anti ta ce ta ɗauka mana, ta yi receiving, ta ji ya amsa da hello, wato muryar ta sama ta daban ne. Sallama ta yi, ya ce, "Afuwan, ban miki sallama ba." "Uhum" kawai ta ce. Ya ce, "Na kira ne mu gaisa." Ta ce, "Okay, na gode." Sai suka kashe wayar. Tun daga lokacin Amir yake kiran Nasirin akai akai suna gaisawa, har shakuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu, wanda ya rikide ya koma soyayya. Ba su taba ganin juna ba sai a hoto. Ranar da zai shigo Mina, girki kala-kala aka yi masa na musamman. Nasirin ta sha kwalliya sosai. Sai yamma ya iso, ya kira ta cewar yana gate ɗin gidan. Lokacin da ta je shigowa da shi sai da gabanta ya yi mummunar faɗuwa saboda tsayi da girmansa, giant ne sosai. Ko da ta zo kusa da shi iya kwankwasonsa ta tsaya. ‘Yar firit a gabansa, alamar tsoro da fargaba ne ya bayyana a fuskarta. Jerawa suka yi har falo, ya gaisa da su Daddy da anti, sannan ta zuba masa abinci ya ci ya ƙoshi suka sha hira, duk da ba sakewa ta yi da shi sosai ba, kamar yadda suke yi a waya. Har ya tafi babu abin da ya bata. Nan fa sisters ɗinta suka shiga kushe shi, wai ya yi mata girma kamar wani basamude, gashi daga gani ɗan ƙarya ne, kuma sun bincika an ce yana da taɓin hankali ma. Idan ban da rowa, ta yaya za ka fara zuwa wurin mace baka bata komai ba? A ranar ta sha kuka sosai, ta rasa dalilin da yasa ‘yan uwanta da suka fito ciki ɗaya suke nuna mata hassada. Tunda Daddy ya saya mata mota shikenan, komi ta samu na alkhairi sai sun nuna ƙyashi da hassada a kai. Rashin kyautar da Amir bai bata ba, bai saka ta canja masa ba, domin ita shi take so ba abin hannunsa ba. Suka ci gaba da soyayyarsu. Babban abin da ke damunta a yanzu yadda Hajiya Fatima ke da mugun kishi, ko kiranta ta yi a waya ta ji namba busy, shikenan sai ta ɗauki zafi da ita, sai fushi, wai da wa take waya, kaza da kaza. Haka idan a social media ta ga Nasirin ta ɗaura picture ɗin Jawahir, ranar babu zaman lafiya saboda tsabar kishi irin na Hajiya Fatima, wai ita a dole ba ta son ta ga Nasirin na nuna wa kowa kulawa sai ita kaɗai. Lamarin Hajiya Fatima na ɗaurewa Nasirin kai sosai idan kuma ka duba irin rayuwarta wacce kusan dukkan lamuranta a ƙasashen Turai take yin su, shi yasa take ganin ba komai ba ne dan ta nuna kishinta akan Nasirin. Saki tunawa da ta yi, ai Hajiya Fatima ita ce mace ta farko da daɗin su ya fara soyayya da ita. Allah ne bai nufa za su yi aure ba. A cewar Daddy, ta fi sauran 'yan gidansu kamun kai, kuma irin soyayyar da take masa ne ya shafi Nasirin. A lokacin da suka yi soyayya, lokacin duniya na kwance, idan ba ciki ɗaya suka fito da Daddy ba, ko namiji ba ta bari ya kula, ballantana mace. Ita ce abokiyarsa kuma masoyiyarsa ƙwara ɗaya tal, har ta samu admission zuwa ƙasar waje karatu, wanda ya sanadin rabuwarsu. Ko da suka dawo ya auri Hajiya Jidda maman Nasrin. Tun daga lokacin ta yanke alaka da shi saboda tsabar kishi, sai gashi Allah ya haɗa jininta da Nasrin. Wani babban abin mamaki shine Hajiya Fatima bata ɗauki Nasrin suruka ba, a matsayin friend ta ɗauke ta. Bata iya ɓoye wa Nasrin komai na rayuwarta, har da wani saɓani da suka taɓa samu da daɗin Amir lokacin zai ƙara aure, ta yi wucewar ta ƙasar waje, sai da ta shafe shekara ɗaya daidai ya rabu da amaryar sannan ta dawo. Ire-iren waɗannan abubuwan Nasirin ke dubawa, sai ta ga ita Hajiya haka Allah ya yi ta. Shikenan Nasirin ta sake da ita, ba ta yin dukkan wani abu ta san zai ɓata mata rai ko kaɗan, kuma ba ta ɓoye mata damuwarta. Amir, wanda shine ɗanta na biyu, ya kammala karatunsa a ƙasar waje, yanzu haka yana aiki ne da kamfani ɗin uncle ɗin shi a Kaduna. Yaro ne nitsatse mai kulawa da addini, shi ne dalilin da yasa Hajiya Fatima ta haɗa shi da Nasirin. Babbar matsalar Amir shine yana da rowa har na tashin hankali, babu wanda ya isa ya ci abin hannunsa, bare wata budurwa can daban.
Zuwan da ya yi gidan su Nasirin na farko sun kashe kusan naira 20,000 a wajen girki da abin sha da kuma snacks. Amma haka ya zo ya kwashi girki ko biyar bai bata ba, bare 'yan ƙananan yara. Shi yasa Sa'ad da Maryam suka yi mata cada zagi, wai ina za ta kai wannan jibgegen marowacin kamar mai taɓin hankali. Anti Dija kuwa kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha saboda tsabar farin ciki. Nasrin bata kawo komai a ranta ba, saboda ita shi take so ba abin hannunsa ba. Duk da abin ya bata mamaki ita ma, ga su Sultan, Abulkair da Muhammad wanda lokacin babu wanda ya san da su a gidan, amma babu irin hidimar da ba sa mata, musamman ma Aliyu. Lokacin kaf gidan babu wanda bai san da zaman Aliyu ba, saboda hidimar da yake yi da su. Ko da suka haɗu a makaranta da Jawahir ta kwashe komai ta faɗa mata, haƙuri ta bata akan wasu mazan haka suke, sai sun fara gwada mace sun gane yanayinta kafin su fara yi mata hidima. Kawai ta ci gaba da neman zaɓin Ubangiji. Haka soyayya ke gudana tsakaninta da Amir, kullum cikin wahalar da Nasirin yake. Ya ce zai zo sai ta gama kashe kuɗi ta haɗa girki sai ya ce aiki ya hana shi zuwa. Kusan sau uku kenan yana mata haka. Wani lokacin ma ya kira ta tura masa recharge card, wai wurin da yake babu masu sayarwa, ko kuma ya ce ta yi masa rancen kuɗi masu yawa zai biya, amma shiru, dole ita ce za ta biya. Baya kiranta a waya, ita ce mai wahalar kiransa, da ta yi magana kuma ya yi fushi ya hauta da masifa, shi kenan ya ɗauki gaba da ita har lokacin da ya ga dama ya ɗauki wayarta. A haka har ta kammala level 1 aka yi hutu, wanda da sun koma za su shiga level 2, aka kawo kuɗin gaisuwa da dukiyar aure. Ta sha zagi wurin 'yan uwanta saboda suna da labarin yadda take wahala da Amir ɗin. Kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Anta Ayusha ma dai idanu ta saka mata saboda ta yi mata faɗa, ta yi nasiha har ta gaji, amma Nasirin bata canja ba akan irin mugun so da kulawar da take nuna wa Amir, wanda idan bata rage ba suka yi aure a hakan ba ƙaramin wahala za ta sha ba. Gashi Allah ya ɗora mata mugun tsoron Amir, ko kara ya ajiye ba ta iya ƙetarewa. Lokacin azumi ya zo, kowa ya san al'adar Hausa Fulani, saurayi na kai wa budurwa kayan azumi, musamman ma idan an san da shi a gidansu. Amma Amir ko tsinke bai bayar ba, ‘'yan uwanta suka ishe ta da gori amma bata tanka ba. Ga Anti Dija ta saka ta a gaba da gori, zagi da cin mutunci duka akan Amir. Wata rana Hajiya Fatima ta kira suna waya, sai ta ji Nasirin ɗin ta fashe da kuka, hankalinta ya tashi matuƙa, ta shiga rarrashin Nasirin ɗin har ta sanar da ita gorin da ake yi mata akan Amir bai kawo kayan azumi ba. Amma bata faɗa mata sauran hidimar da take yi da shi ba. Ran Hajiya sosai ya ɓaci, bata taɓa sanin halin rowar nan na Amir har yanzu yana nan ba, kuma zai iya gina Nasirin a matsayinta na wacce zai aura. Haƙuri ta bata akan za a kawo insha Allah kuma za ta yi masa faɗa. Da daddare tana kwance wayarsa ta shigo, wanda ya shafe wata bai kira ba, sai dai ita ta kira shi. Sai ya ga dama ma yake ɗagawa, idan an yi magana ya ce ya fi kowa santa da kishinta. Bayan sun gaisa ne ya ce, dama so nake idan akwai kuɗi a hannunki ki yi amfani da su wurin siyan kayan azumi da na sallah, zan baki idan na samu, tunda saboda abin duniya zaki kai ƙara wurin momina. Kuka ne ya kubuce mata, ta rasa Amir wani irin bauɗaɗɗen namiji ne wanda kusan shekara kenan suna tare amma ya kasa fahimtar ta, ita kuma ta rasa gane inda ya sa gaba. Ta ce ka yi haƙuri, ba ƙarar ka na kai ba, ni ba na buƙatar kayan ma, ka bari kawai. Har cikin ransa ya ji daɗi, amma tunawa da gargaɗin da momi ta yi masa akan idan bai kyautata wa Nasirin ba zai haɗu da fushinta. Ya ce look Nasirin, zan turo miki 20,000, na san zai isa ki sayi kayan azumi na 10,000, kayan sallah na 10,000, don Allah ki yi manajin kin ji? Ta ce masa babu damuwa, ta gode. Daga haka ya kashe wayar. Shiru shiru har ana maganar saura kwana 3 azumi ya ƙare amma bai turo komai ba. Momi ta kira ta akan maganar kuɗin amma bata nuna mata bai bayar ba. Ta sake tambaya ko ya bata wani abu na sayan kaya, ta yi shiru saboda bata so a ce a dalilin ta suna samun matsala. Da Momi ta ji shirin yayi yawa ne ta kashe wayar, ta kira shi tana umartar sa da ya tura mata kuɗin kayan sallar Nasirin. Da ƙyar ya tura mata 20,000. Ita kuma ta saya tamfa babba wanda kuɗinsa zai kai 45,000 da mayafi da takalmi, sai kuɗin ɗinki 5,000, saboda ta yi alƙawarin ba za ta sake kashe masa kuɗi ba tunda yana da su. Kuma ba komai yake yi da su ba, wanda salarin sama ya kai 150,000. Ta aiko da kayan wai in ji Amir. Nasirin kam ta san ita ce ta kashe kuɗin ba shi ba, amma da yake ba shi da ta ido ya kira ta yana ba ta haƙuri wai kayan babu yawa. Nasirin ta kira ta yi mata godiya, Anta Ayusha ma ta kira ta ta yi mata godiya. Lokacin sallah ya ce zai zo gaisuwar sallah. Kuɗi sosai Anta Ayusha ta kashe masa, aka yi masa abinci kala-kala da abin sha da snacks. Haka ya zo da abokansa guda biyu suka buɗe ciki suka kwashi girki. Amma ko sisi bai bata goron sallah ba, bare yara da sa Anta Ayusha. Har ya tafi Kwana 2 yayi Amina ita ce ke masa girki kullum da kuɗinta. Tun daga lokacin bai kuma bata kuɗi ba, sai uban airtime kamar wanda aka bawa shawarar ya dinga tura mata credit. Alhamdulillah, kowane bayan sati 2 zai tura mata. Mommy kuma kowane wata za ta tura mata kuɗi a account ɗinta. Idan bata ganta online ba, ta san subscription ɗinta ne ya ƙare, sai ta sa mata VTU kusan na 5,000. Ta shiga level 2 cikin nasara, karatu ya kankama. Ta mayar da hankalinta sosai, to amma sai mai uncle ɗin Amir wanda yake Kaduna kuma a kamfaninsa ya ce lallai sai Amir ya rabu da Nasirin ya auri ɗiyarsa, saboda ta ce babu wanda take so sai Amir. Ya buga ƙasa ya ce wallahi ba zai aure ta ba tunda baya son ta. Wulakanci iri-iri yake mata har ya kai ga ta kwanta a asibiti saboda Amir. A karo na farko uncle ɗinsa ya kira shi ya ce masa ya maganar auren, ya ce baya so. Shine ya bashi resignation letter, wai ya bar masa kamfani, ya kore shi a aiki, kuma ya bar masa gidansa gabaki ɗaya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade